Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 23. Tana tunawa da cewa irin lokacin nan Ammi bacci take, Badi'a ma na sukul, ya sa ta dumfari gidan. A hankali take takawa tamkar wata ɓarauniya har ta iso bakin part ɗin Ammi. Jin babu alamun motsi ya sa ta ƙara lallaɓawa ta sanya kanta ciki. Tana shiga siɗif-siɗif kamar ƙadangariya, haka take bin bango har ta isa ɗakin Badi'a. Maimakon ta shiga ɗakin ta ɗauki abin da take so, sai ta tsaya tana kallon curtains ɗin da ke cikin ƙofar. Allah sarki aminiyata, masoyiyata, yanzu shi kenan daga yau duk rayuwarmu ta baya ta zama tarihi? Ga Abba da ya kula da rayuwata na wani dogon lokaci ba tare da ya bambanta ni da 'yar cikinsa ba, ya yi wa rayuwata da ta mahaifiyata hidima, shi ma haka ya zama tarihi? Ammi, Allah sarki Ammina, kin so ni fiye da yadda kika so 'yar cikinki, kikan ba ni zaɓi a kowanne lokaci kafin ki ba wa ɗiyarki. Dole zan bar rayuwarku bari na wani dogon lokaci har zuwa lokacin da mama za ta bayyana, o har zuwa lokacin da zan cika burina. Fatana da addu'a ta gare ku, Allah ya saka muku da gidan aljanna, ya kula da ku fiye da yadda kuka kula da ni. Sheshshekar kukan da Ammi ta ji ya sa ta farka daga bacci, ƙoƙarin tashi ta fara yi, 'cause ba lafiya gare ta ba kwanan nan. A hankali ta dumfaro falo saboda tana son ta ɗan haɗa tea. Motsin da Zara ta ji ne ya sa ta yi gaggawar ƙulewa ɗakin, wanda ya yi daidai da fitowar Ammi kuma ta ga wulgawar abu. A tsorace ta biyo direction na wurin da ta ga wulgawar abun. Zara kuwa tuni ta faɗa toilet. Ba ta yi ƙoƙarin locking ba, ta maƙale can bayan ƙofa. Har ɗakin sai da Ammi ta shiga ba ta ga kowa ba, hakan ya sa ta yi la'akari da cewa idanuwanta ke yi mata zato. Jin ta fita ya sa Zara sauke wata wawuyar ajiyar zuciya kafin ta fito daga toilet. A hankali ta ɗauko side drawer ta ajiye, sannan ta ɗale dogon wardrobe ɗin da ke ɗakin. Ba ta sha wahala ba, ta janyo jakar. Hawayen fuskarta ta goge, sannan ta diro, dum kake ji. Jin sauti ya fito ya sa ta yi saurin miƙewa, ta mayar da durowa tana ajiyewa. Ta koma toilet, jin takun ƙafar da ta tabbatar Ammi ce, kuma ƙarar nan ne ya sa ta zo dubawa. Still irin duban ɗazu ta yi, daga nan ta koma bedroom ɗinta. Sai da Zara ta tabbatar Ammi ta shiga room ɗinta, ya sa ta fito a hankali tana leƙen Ammi ta jikin curtains. Ganin Ammi ba ta falo, ya sa Zara fitowa a hankali ta bar part ɗin. Haka ta lallaɓa da sauri ta fice a gidan. Wata ajiyar zuciya ta sauke, ganin ta haye wannan siraɗin. Da sauri ta koma gida, still su Baba Amarya ba sa nan. Ɗakinta ta ƙara shiga tana bincike. Ganin jakar 'yan gayu trolley ya sa ta juye kayan ciki a ƙasa, ta je ta jera nata. Ta ƙara dawowa tana bincikawa, har ta samu wasu kuɗaɗen ta kwashe tas duk da ba masu yawa ba ne. Har za ta fita ta yi tozali da kular abinci. A wurin ta zauna ta cinye shi tas, daga nan ta fita. Ko wanka ba ta yi ba, ta ɗauki wani coffee brown hijab ɗinta, wanda ya amshi kyakkyawar farar fuskarta. Janyo trolley ta yi, yayin da gabanta ke dukan tara-tara. Ba ta ɓata lokaci ba, ta tari mai adaidaita, har tasha ya kai ta, daga nan ta shiga ta zauna. Mutum biyun da suka rage su ma suka shiga. Daga nan na juyo don ɗauko report kan su Baba Amarya. Sai da suka yi tafiya mai ɗan karen nisa cikin wannan dajin kafin su fara hango wani ɗan ginin ƙasa. Kasancewar duk ƙwarin gwiwarsu a halin yanzu ya ta'allaka ne a ƙara shirya wani tuggun, ya sa suka saki dariyar cin nasara a tare. Suna isa wurin ginin suka ƙule, kwane-kwane suka yi kafin su miƙe wata doguwar siririyar hanya. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa suka dakata bisa umarnin da suka ji ba tare da ganin kowa ba. "Ku dakata da tafiya!" Muryar ta faɗa a kausashe, kafin daga bisani su ji an ce kowacce ta rufe idanuwanta. Da sauri kuwa suka rufe, suna rufewa ba su ƙara sanin inda suke ba, saboda wata fitinanniyar guguwa mai ɗan banzan duhu da hargagi ta mamaye wurin. "Ku buɗe idanunku!" Wata murya apart from wancan ta faɗa. Suna buɗe ido suka yi arba da wani mummunan mutum wanda ba shi da daɗin gani, kana ganin shi kaga typical boka. Ga wasu zungura-zunguran ƙahon shi guda biyu.
Dariya bokan yake ce da ita, yana faɗin, "Tun da safe aka nuna min tahowar ku wajena, amma ba ku iso ba sai yanzu, ha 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 ha." Zazzare idanuwa suka yi cike da tsoro, suna mamaki, ashe duk hatsabibancin bule-bule bai kai na kan dutse ba? Katse musu tunanin yayi da faɗin, "Ku daina mamaki, ke Saudatu, kin zo ne saboda ɗiyar mijinki, wacce a halin yanzu shirin barin gidan take yi. Na duba madubin tsafi, amma bai nuna min ainihin inda za ta je ba, amma a halin yanzu asiri ba zai yi tasiri a jikinta ba, saboda shaiɗanun da ke kanta sun hasala, ba za su bari a cutar da ita ba." Shiru Baba Amarya ta yi tana zaro idanuwa, cikin ranta ta ce, "Shi kenan, ta faru ta ƙare, yanzu mayyar yarinyar nan sai da ta ɓata aikin nan?" Asabe ce ta katse shirun da cewa, "To mai girma na kan dutse, ya batun uwar yarinyar kuma?" Ha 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 ha! Wai Madina kuke nufi? Kai suka gyaɗa. Ƙara duba madubin tsafin ya yi kafin ya ɗago ya kalle su ya ce, "Ha ha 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 ha! Madina!" Juyo da madubin tsafi ya yi gabansu, ido suka zuba kai tare da waro idon. Mama ce zaune a wani hamshakin falo, ga kuma wata babbar mace a gefenta. Sai wani dattijo a kujerar da ke facing ɗin tasu, fuskar ta a marairaice tana jijjiga kai alamun ba ta son abin da ake yi. Ɗauke madubin tsafin yayi ya fuskance su in a serious tone ya ce, "Kuna ji ko? Abin da kuka gani gaskiya ne. Yanzu haka Madina tana can Kaduna gidan wasu mutane wanda suka kaɗe ta wata rana kan titi. Da suka fahimci bata da hankali, yasa suka tafi da ita suna mata magani. Sai dai babban shiri aka yi mata, kuma makarinsa ɗaya." Ƙara mai da hankalinsu gare shi suka yi alamar suna son sani. "Makarin ba komai ba ne face ‘yarta, tana haɗuwa da ita asirin zai karye, ya rage naku kusan abun yi." Yana faɗan haka ya murtuƙe fuska. Baba Amarya ta marairaice fuska tana haɗa hannayenta biyu. "Ranka shi daɗe, ka taimake ni, ba na son shirin ya lalace, ko don saboda mijin da na aura. Boka Bule-bule ya ce da zarar asirin da aka yi wa matar ya karye, to na jikinsa ma zai karye. Ga shi dama can asiri na yi masa ya aure ni, idan ya dawo hankalinsa ya ga ba Madina, na shiga uku." Tsawa bokan ya daka mata, nan da nan jikinta ya hau ɓari. "Abu ɗaya zan yi miki, ya rage naki ko ki biya ko a'a, in kin amince to." Cikin rawar murya Baba Amarya ta ce, "Eh, zan hana haɗuwar ‘yar da uwar ta hanyar tura mata aljanun da za su ƙara mantar da ita uwar. Ladan aikina shi ne," ya faɗa yana pointing Bibalo da yatsa. Fara rarraba ido ta yi, tana jiran ta ji mai Baba Amarya za ta yanke. Kwatsam ta ji Baba Amarya ta ce, "Shi kenan, na amince," ta faɗa a rarrabe tana mai kallon Bibalo da fuskar roƙo. Nan Bibalo fa ta ƙi amincewa, a rasa wa zai sadu da ita sai wannan mummunan ƙazamin mutumin ɗin? To wallahi da wannan ya kusance ta, gwara kare ya kusance ta. Tab! Tsawar da boka ya daka ne ya sa suka nutsu. "Ke! Har kin isa na ce ina son jikinki kiki? Kin ma ci sa'a sai da na tambaya? To ko kina so ko ba kya so sai na yi abun da na yi niyya da ke." Yana kai haka ya miƙe zai yi kanta. Da gudu Bibalo ta arta a nakare, ko taku 5 ba ta yi ba ta ji an cafke ta. Boka ne da kanshi ya cafke ta, kai tsaye ya nufi wani ɗaki da ita. Tun da ya kai ta ya ajiye ta, daga nan ya zare abun da ya naɗe jikinsa da shi. Take ainihin siffar shi ta bayyana, abu dai babu daɗin gani, a take duk ta bi ta firgice. Awanni 4 ya shafe yana aiki kanta, har sai da ya ji shi zam, ya yi wani irin gurnani. A lokacin wata guguwa ta tashi, da farko guguwar mugun duhu gare ta, kafin wani lokaci ta fara raguwa har haske ya bayyana. Ɓangaren su Baba Amarya. Tunda suka ga boka ya shiga da ita suka tabbatar sai ya yi, saboda haka suka dawo bakin ƙofar ɗakin suka tsaya. Ganin tsayuwar ba inda za ta kai su, ya sa suka nemi wuri suka zauna. Awa 4n nan a wurin ta yi musu, har aka fara guguwa, wacce tunda ta tashi suka rasa hankalinsu. Bayan komai ya sarara hankalinsu ya dawo, amma abin mamaki sai suka gansu a bakin titi. Jimamin da suka tsaya yi ne har sai da suka waiwayo ta bayansu. A take Baba Amarya ta cilla ihu ta faɗi ƙasa sume. Ba komai ba ne sai Bibalo da suka gani yashe tana numfashi sama-sama.
Ga uban jinin da yake malale a wurin da take kwance. Asabe kuwa duk ta ruɗe, ta rasa wa za ta fara cetowa. Nufar wurin da Bibalo take ta yi, idanuwanta ta zare tare da sakin ajiyar zuciya. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.